أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tukuna ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummatan duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkamu da shigowa wannan YouTube channel mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yana idan muka fara sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ka cikin yadda Allah. Barkamu da wannan lokaci a na wannan lokaci da muke ciki. Muna kowa fatan alheri, muna jin daɗin addu'o'i da ake mana, abubuwan da muke bayarwa na karatuttuka daban-daban, to Allah sa ana amfana. Muna ba da karatuttuka a kamar na ɓangaren abin da ya shafi hisabi ko falaki ko kuma ilimai na wato magunguna da kuma fassarar mafarki cikin yadda Allah. To a yau ma za mu ɗora daga fassarar mafarki. Kwanaki mun kawo mafarkai guda 10 wanda suke bishara da matsala a cikin rayuwarka. In dai kana yawan yin su, to gaskiya matsala ce, a nemi mafita. To yanzu kuma za mu kawo wasu wanda guda 10 ko kuma sama da haka, tunda abun yana da yawa sai dai a ɗan takaita. A suna da yawa, ba iya wanda za mu kawo ba ne wasu ke nuni da alheri ba, a'a, suna da yawa. Da haka za mu kawo guda 10 ko sama da haka da izinin Allah a cikin wanda suke nuna bishara da arziki ko ɗaukaka ko kuma wato a wa'azantarwa haka da a ciki. To kamar yadda kowa ya sani, mafarki kamar yadda muke nunawa ake faɗa, mafarki yana zuwa ne ta sigogi guda uku kamar yadda shugaba ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ko dai ya zama a wani abu ne, tunda mafarki in ka yi bacci an ɗauki ranka ne ana zagayawa da shi, a nuna mai wannan, a nuna wannan, a nuna wani lokacin ya ga abin tsoro, wani lokacin ya ga abin alheri, wani lokacin ka ga in kana mafarki kamar ma kaka daina, kana farka sai ka ji kana tsaki, ka ina ma abin nan daidai ne, ina ma abin nan ban farka ba. Wani lokacin kuma in kai mafarki kana tashi sai kawai sai ka ta godiya Allah, gwara ma da Allah sa abin nan ba gaske ba ne, saboda abin da ka gani hankalinka ba zai iya ɗauka ba. To haka abin yake nuna. To daga lokacin da Allah ya sa aka ga mafarki, to wani yana iya riƙewa, wani kuma yana mantawa. To in ka riƙe, ka daure ka je a fassara maka shi. Wataƙila wani abun ne ake son ka da shi baka sani ba. Don wani mafarkin za ga mamaki, abin mamakaiya kai a ciki. Da haka za mu kawo kaɗan daga cikin wanda suke nuni da alheri. Wayannan duk wanda kai mafarki a cikin su alheri ne. Na farko akwai mafarkin hawa sama. Hawa sama musamman ya zo maka a sigar da ba abin hawa, ba a kan jirgi kake ba, ba a kan mota ba, ba a kan mashin ba, ba a kan wani abu ba. Hawa kana tattakawa sama, eh, ruƙiya kenan, kama sama, tattakawa sama, ko kana gudu akan iska, ba mota, ba jirgi, ba mashin, ba komai. To duk wanda yake yawan wannan mafarkin, babban abin da ake nuna masa, insha Allahun Allah da sunansa zai je inda baya tunani, zai ɗaukaka kafin Allah ya ɗauki ransa, zai ɗaukaka, ɗaukakarsa zai sa sunansa za a ji sunansa. Misali a ji sunansa a Kaduna, sunansa ya zagaye ko ina a Kaduna, amma kuma bai taɓa zuwa Kaduna ba. Ma'ana sunansa zai zagaye duniya, zai je inda bai taɓa zuwa ba ma, har ya mutu ba zai je inda sunansa ya je ba. To in mutum yana mafarki yana tattakawa sama, yana akan iska ko akan gajimare yana gudu, wannan ma da izinin Allah, insha Allah, in Allah da wato mafarki ne da yake nuna cewa a za a yi mafarki da izinin, wato za a samu wadata da izinin Allah. Sannan na biyu mafarkin kuka. To mafarkin kuka siga biyu ne, ta wace siga ya zo maka? Wace siga ya zo maka? Shin faɗa kuke yi aka dake ka ka kama kuka? Ko wani ne ike maka zagin ka ka kama kuka? Ko wani ne ya gaya ma wata bakan magana ka kama kuka? A cikin mafarki kenan, ba wannan ake magana ba. A'a, mafarkin da za ka zo wani abu ne ya sa ka, ko wani wa'azi ake yi.
Ko wata abu ka gani da ya ƙayatar da kai, ko kuma wani abu ne ya sa kawai ka mafarki kana kuka. Wani kuma Allah ya taimaka ma za a ga yana tashi, za ga hawayen nan a cikin fuskarsa idan ya tashi daga baccin kenan. To in Allah da duk wani mafarki ta wannan sigar ta wani ba wani dalili ba ne ma, kawai ba wani dalili ya sa kake kuka, ko kuma wani abu ne ya dan sa ka ya dan ƙayatar da kai, ko kuma wani abin farin ciki aka zo maka da yi a mafarki, kawai dai ma'ana kukan ake magana, kana kuka. To da izinin Allah wannan ma nunawa yake za ka yi dariya da izinin Allah. Za ka yi dariya insha Allah, in Allah yadda za ka yi dariya, wato za ka samu wani babban abu ne na alheri da izinin Allah, hisa ake nuna maka wannan. Sannan a mafarki na uku, mafarkin ruwa. Kwanaki mun yi magana mun ce mafarkin ruwa ka faɗa rijiya ko wannan matsala ne. To wannan kuma mafarkin ruwa ne. Mafarkin ruwa ne yana dukanka. Mafarkin ruwa ne yana dukanka. Eh, mafarkin ruwa. Kana gudu ana ruwa yana dukanka. Ko kuma ka tsiyayi ruwa a famfo haka kana sha. Ko ka je gefen wani kogi kana ɗiban ruwan kana sha. Domin shiga kogin daban, ɗiban ruwan kuma daban. Yawwa. Ko kai farki kana ɗiban ruwan kana sha, ko wani ne ya zo ya baka ruwa ka sha, ko kuma ana ruwan sama yana dukanka. To wannan kuma duk inda kai wannan mafarkin da izinin Allah nunawa yake akwai wata babbar rahama da Allah zai yanyaɓe ka da ita ta ɓangaren abin da ya shafi arziki. Lallai za ka samu arziki mai yawa, ya danganta da yanayin dukan ruwan. Idan musamman ma na ruwan saman yana dukanka, musamman yana dukanka ka rasa mafaka, yana dukanka ka rasa mafaka, to musamman in Allah ne da izinin Allah wannan nunawa yake wato a za ka yi arzikin da insha Allahu ma mutanen duniya he ka taimaka musu. Mutane suna cikin wani yanayi, in Allah da he ka taimaka musu, wato kuɗin ma kusan an rasa inda za a yi da su wannan. To in Allah da za a samu wato za a samu wani ɗaukakar da izinin Allah. Wannan mafarki yana irin wannan. Sannan mafarki na gaba, a mafarkin mace shine na huɗu kenan. Mafarkin mace, mace ce kai mafarkinta ta zo tana bubbuga ƙofa, sai kana buɗe sai ka ga mace ce, sai ta shigo gidan. Ko kuma ka ganta dai ta shigo gidanka ko ta shigo ɗakinka, ba wani abu taimaka ba, kawai dai mace ce, amma macen wace iri, wacce za a ganta ƙatuwan nan, irin wacce badde ma a ce ta shigo ƙofa da ƙyar ɗin nan, babban mace mai ƙiba, ita ake magana ba siririya ba, mace mai ƙiba ake magana, ta shigo gidanka. To da izinin Allah duk wannan mafarkin ko da sau ɗaya ne, nan ma magana yake akan arziki. Shi ma bishara ake maka, in mace ce bishara ake miki in kin yi aure, to bishara ake miki za ki samu 'ya'ya wanda za su yi sanadiyar arzikinki. In baki aure ba za ki auri miji wanda za ki huta cikin yadda Allah. In namiji ne yi wannan mafarkin in bai aure ba zai samu mace ta kirki, dalilin ta kuma zai sami arziki dalilin wannan matar. In yayi aure kuma zai samu wani buɗi da buɗi ga baki ɗaya da izinin Allah. Abin da yake nuna kenan mafarkin ƙatuwan mace kenan, shine wato mafarki na huɗu kenan. Sannan mafarki na biyar, kayan mafarki kana fitowa daga cikin masai, ko kuma kana fitowa daga cikin wuta. Ba wai shiga wutar ba, a'a, shiga daban, a'a, wannan kai mafarki kai gashi nan kana tattakawa za ka fito ko daga cikin rijiya, ko daga cikin wuta, ko daga cikin masai, ko kuma ba haya ce a jikinka dame da mai kayi ba haya dame da mai a jikinka. To wannan na biyar shi ma nunawa yake da izinin Allah za ka yi arziki da izinin Allah, musamman ma idan fitowa kake daga cikin masai. To wai ma'ana kana cikin wani yanayi na talauci, to da izinin Allah za ka barranta daga wannan talauci da izinin Allah. Tunda in ka fito daga cikin masai alama ce ta wato za ka samu yanci kenan. To insha Allah in dai ka fito daga cikin masai nunawa yake wannan za ka samu ɗaukaka fiye da baka tare da izinin Allah, in dai ka fito daga cikin masai kenan, ko kuma abin da ya shafi irin wannan.
Alama ce ta cewa wato za a samu ɗaukaka cikin yadda Allah. Sannan sai mafarki na shida, mafarkin hawa doki. Mafarkin hawa doki. Mafarkin hawa doki shi ma malumma sun faɗa akan a hawa doki. Idan kai mafarki ga ka kana jan doki a ƙasa, ma'ana ka riƙe igiyarsa, ko kuma ka hau kan dokin yana tafiya da kai. To musamman wannan misali masu neman mulki, wannan yana irin wannan mafarkin nunawa yake wato za ka yi wannan mulkin da kake buƙata din, ko kuma za ka yi sarauta, ko kuma idan yaro ne yana wannan mafarkin, ko kuma in kana komawa yake wannan mafarkin nunawa yake in Allah da za a baka wata ɗaukaka, za a baka wata girma da ɗaukaka, ma'ana za ka yi wata ɗaukaka kenan. Mafarki na shida, za ka yi wata ɗaukaka, Allah zai azurta ka da wata ɗaukaka kenan, ko ta mulki ko ta mukami ko ta shugaban wani abu haka. Haka yake tabbas. Eh, za ka samu ɗaukaka ko kuma a wannan kenan. Sannan sai mafarki na wato na bakwai, shi kuma mafarki ne na yaro. Idan kai mafarki da yaro ƙarami, mafarkin yaro ƙarami ya zo yana hawa jikinka yana wasa da kai, ko kuma kana wasa da shi. Yaro ƙarami wanda bai wuce shekara irin 3 nan ba zuwa 4 abin da ya ƙasa, 3 zuwa 4 abin da ya ƙasa, mace ko namiji, duk wanda ya farki yana wasa da yaro, to in Allah da abin da yake nunawa, mafi yawancin ɗaukakar da Allah zai maka ta ɓangaren 'ya'yanka ne. Ma'ana a cikin 'ya'yanka Allah zai sa wani ya yi arziki da za ka samu wannan buƙatar. Sannan in baka haihu ba, nunawa yake yi a wato ainihin da izinin Allah za ka samu haihuwar ɗa na gari, musamman yaron ba dukan kai ke ba wani abu ba, to za ka samu ɗa na gari. Kuma farin ciki ne, kuma yana nuna ma'anan farin ciki cewa a rayuwarka za ka ringa shiga wato cikin farin cikin da baka tunani. Saboda ƙa'ida a din aka samu yaro, ko a ina aka samu yaro, ko a wace duniya ne, ko musulmi ko arna, insha Allah za ga ana munna. Ko macen mutuwa ta yi uwar yaron, to yaron dalilin haihuwar yaron za ga dai ana munna, ana ta buɗa. To wannan shine ke fassara cewa in Allah da duk wanda yi mafarki ga yaro a kusa da shi, ko nashi ne ko ba nashi ba, yana wasa ɗan ƙarami kuma, to in Allah da za ka samu babban farin ciki nan gaba da izinin Allah. Za ka sami farin ciki nan gaba cikin yadda Allah, in Allah yadda. Sannan sai mafarki na takwas. Mafarki na takwas shi kuma abin da yake nunawa a kamar a misali kayan lambu ne haka, mafarkin kamar cin ayaba ko shan lemo ko gwanda ko kankana, mafarkin fruit irin wannan kana ci. To wannan ma malumma suna nuni da alamun Allah da wato akwai ɗaukaka da arziki da zai zo maka da izinin Allah. Wannan duk wanda yake irin mafarkin to zai samu wani ɗaukaka. Sannan sai mafarki na tara. Shi kuma mafarki na tara wato a shi ne mafarkin da yake magana akan kamar tsuntsu. Duk wani mafarki yana gudu ya harbi tsuntsu a sama, tsuntsun ya faɗo ya kama, ko kuma yana cikin tafiya sai ga tsuntsu sai lambo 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 ya je kama shi. To da izinin Allah wannan ma in dai ka kama tsuntsun, ko kuma kana yawan ganin suna wucewa a sama, suna yawan wucewa haka, suna yawan wucewa, to wannan kuma babban abin da yake nunawa cewa idan ba ɗan kasuwa ba ne to kai ƙoƙari ka kama kasuwanci. In kuma ɗan kasuwa ne, in Allah da a ci gaba da wato addu'o'i, insha Allah kasuwar ka za ta buɗe fiye da baka tunani nan gaba, za ta buɗe, sunanka zai je ɗan kasuwa ne a wancan gari, a wancan gari, sunanka zai je ko ina da ina akan harkar kasuwanci kenan da izinin Allah. In kuma matsantsin ka gan shi tsuntsu ne, kamar kana harbe shi sai ya tashi, ka kuma bin sa ya tashi, ka gama cin wahala ka baka kama shi ba, to wannan kuma nunawa yake a Za ka samu ɗaukaka ɗin, amma ba wai sosai sosai kamar yadda kake tunani ba. Za ka samu ɗaukaka ɗin ba wai sosai kamar inda kake wato tunani ba, amma za ka dinga samun rufin asiri haka ne. Za ka dinga samun rufin asiri haka yake tabbas. Sannan mafarki na 10 shine mafarkin kamar addu'a. Kana yawan yin addu'a ne akan wata buƙata taka ko akan wani abu naka na buƙata, kana yawan yin roƙon Allah ne. Kana yawan zama kana addu'a, Allah ba ni kuɗi ko lafiya ko kuma wani abu haka na yau da kullum. To ya za ka gane cewa buƙatar taka ta biya? To nan mafarkin abin da yake nuna maka, abin da wani mafarkin yake nuna ma, insha Allah, in Allah da in dai kai mafarki gashi ka ɗauko darduma, ko kuma kai mafarki ga ka a cikin masallaci, ko kai mafarki ga ka a wata makaranta, ko kai mafarki ga ka kusa da wata rijiya, ko kai mafarki ga ka ana yanka rago a kusa da kai, ko kuma kai ne kake yanka ragon, ko kuma kai mafarki ga kana sadaka. To insha Allah wannan ma nuna maka yake wato wannan buƙatar da kake nema din za ta biya da izinin Allah. Za ta biya buƙatar, addu'a ka ta karɓi kawai za a ce. Addu'a ka ta karɓu. Addu'a ka ta karɓu ta wannan ɓangaren da izinin Allah. Mafarkin da kai, addu'a ka ta karɓu a wannan layin. To duk wani mafarki, wani mafarkin insha Allah da izinin Allah addu'arsa wato ta karɓi kenan. Zai samu ɗaukaka, wannan abin da yake buƙata in Allah da za a samu da izinin Allah. Sannan mafarki na 10 ko 11 ne, to da shi za mu rufe, za mu tsaya haka, abin da ma yana da yawa. Wannan mafarki na ƙarshe shine mafarkin mamaci. Ana yawan bugo waya, yaya mafarkin, sai a ringa cewa ai mafarkin mamaci kai ma mutuwa za ka yi, ko wata matsala ce za ta fare ka, ko maye ne, ko a'a, ba wannan maganar. Ya danganta a me wannan mamacin ya zo maka, a wacce irin siga ya zo maka, a nan yake fassarawa. Amma ba wai kawai a yi jami'i a ce duk mafarkin mamaci matsala ba ce ba, a'a, ya danganta me mamacin ya zo kuma wane ne. Sai kai mafarki, idan kai mafarki ɗanka ya mutu, ko matarka, ko mahaifiyarka, ko wani ɗan uwanka shaƙiƙinka ya rasu, sai kai mafarki da shi yana cikin wani ni'ima, yana cikin wani farin ciki, yana cikin walwala, yana cikin jin daɗi. To ba shi ne ake fassara mafarkin ba, a'a, kai ɗin a kanka ake fassara mafarkinka da izinin Allah. In Allah da izinin Allah, insha Allahu za ka kyakkyawan ƙarshe da izinin Allah. Wannan babban abin da yake nuna, wannan yana da matuƙa a riƙe sosai kuwa. Kana mafarki, kana mafarki wani mamaci, kai ko ka san shi ko baka san shi ba ma, in dai ka gan shi a cikin wani yanayi kyakkyawa, yana cin abinci ko kuma yana cikin ni'ima, yana cikin daula, yana cikin ni'ima, yana cikin daula, yana cikin wadata, to da izinin Allah, in Allah da wannan abin da yake nuna maka, za ka yi kyakkyawan ƙarshe. Saboda shi yana cikin, wato ya bar duniya, yana can gidan gaskiya, barzahu kenan, mu kuma muna nan duniya. Can abin da ake gidanka ake nuna ma cewa in Allah da ka ci gaba da kyakkyawan aiki, za ka yi kyakkyawan ƙarshe da izinin Allah, in Allah da. Sannan kai mafarki wani mamaci, ka gan shi a cikin wani yanayi, ana dukansa, wannan mamacin ka sani ko baka san shi ba, ana dukansa, ko ga wasu kunami ko mucizai, ko yana kuka, ko yana menene, yana menene, kana mafarki da shi a irin wannan, yana kuka ko yana irin wani yanayi, ko yana wani hau hau a cikin dai yanayi mara daɗi, ko ka sani ko baka sani ba, to wannan ma kai ake wa'azi cewa ka gyara aikinka, ka gyara aikinka. Tunda shi wancan nunawa yake da aka a cikin wani yanayi, in Allah da in dai ka dage akan ayyukanka na alheri, ma'ana wancan nunawa yake ka dage da alheri, za ka yi kyawun ƙarshe. Wannan kuma ka ga mutum a cikin wani yanayi mara kyau, to nuna maka ake lallai fa in baka yi hankali ba, ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba.
Da haka ka gyara aikinka kafin ka mutu. Allah ne yake son ka da rahama, yasa aka nuna maka cewa wato kai din ne aka yi siffarka, ba wani mamaci ba ne, kai din ne aka nuna maka ga irin gidanka in ka mutu a wannan lokacin, ga irin gidanka da zaka tarar, ga irin yanayin da zaka tarar in ka mutu a wannan lokacin. Shi sa aka nuna maka cewa ana maka, ba kai ake wa azaba ba, shi ake wa azaba irin wannan. Haka ko da ka yi mafarki ka mutu, nan ma ana yi maka azaba, gashi ana dukanka, wannan ma garanti nuna maka ake ka gyara ayyukanka. In ba haka ba za ka shiga cikin wani yanayi, za ka mutu kana ba wannan ba ka da imani. Haka in ka yi mafarki, kana mafarki da wani a cikin daula, a cikin ma'ana ya mutu, ka san shi ko baka san shi ba, gashi a cikin jin daɗi, a cikin walwala, ko kuma kai ne ka mutu, ga ka a cikin jin daɗi, a cikin walwala, ka mutu, insha Allahu ka ci gaba da kyakkyawan aiki, ka ƙara ninninka kyakkyawan aiki, za ka yi wato kyakkyawan ƙarshe da izinin Allah. Kuma gidanka aka nuna maka da a ce za ka mutu a wannan lokacin, da izinin Allah ba abin da zai hana ka ba kai ga cikin wannan rahama ba. Haka idan aka sun haka ne, ga kayan farki dan uwanka ko wani naka ka sani ba, ana yi masa azaba, ko kuma kai ake wa azaba, ko a cikin bola kai mafarki gashi mamaci ne ya mutu, amma ka ganye a cikin bola, ko an takure shi, ko mucizai ko kunami suna dukansa suna menene, nuna maka ake ka gyara aikinka, ka gyara aikinka. In ba haka ba za ka, in ka mutu a wannan lokacin, Allah ya sai ne ya saka ka, amma za a yi maka azaba. Lalle ka gyara aikinka, abin da ake nuna ma kenan. Mafarki mamaci kenan. Sannan mafarki mamaci yana ƙara zuwa cewa me wani kuma zai zo mamacin ya baka gargaɗi ne, shi kuma wa'azi zai maka. Sai ya zo ya ce, shi mamacin kenan, so ba wai mutumin da yake a rai ba, mafarki kai mamaci ya mutu, amma sai ya zo yake cewa ka aiko Aminu maƙocinka maƙiyinka ne, yanayi maka makirci. Kai wannan mafarkin, sai ka sake yin wani na biyu da mace ko da namiji ko ma da waye, mamaci shi ma, wane maƙiyinka ne, yana maka makirci, ka kula da shi. Na uku ma ka kuma sake mafarki da wani can mamaci ne ko ma waye dai, wane maƙiyinka ne fa, dukanka yake, ka kula da shi. To wallahi tallahi wannan mutumin haka yake, maƙiyinka ne, maƙiyinka ne, yana maka sihiri, yana ma sammu, baya sai ya ga ci gaban rayuwarka, ko ma da waye kai wannan mafarkin. Mafarki sau uku, da izinin Allah wannan nunawa yake, in dai mamaci ne ya gaya ma wannan abun, to mafarkin tabbas haka yake. Sannan mafarki mamaci sai ya ce maka ka yi sadaka da goro ko da alawa ko da abinci ko da zuma ko da wani abu. To na wannan ma in dai mamacin ne ya rasu, ka tabbata ya rasu, ko kuma gashi a kwance amma kuma yana magana, yana cewa ka ringa yin sadaka da kaza, to insha Allah ka ɗori akan wannan sadaka ɗin, wataƙila Allah ne yake son ka da rahama, ka ɗori akan wannan sadaka ɗin. Sai ga mafarki mamaci ya ce ka je ka ci naman jaki mamacin, ko naman alade, alkanzir kenan, ko kuma ka je ka sha jini, ko kuma ka je ka kashe wane, ka yi mafarki da shi. Wannan ba a ɗaukar wannan mafarkin, wannan shaiɗan ne ya zo da wannan siffar ta mamaci domin ya sa ka kai aikin barna a kama ka. Wannan matsala ne, kar ka yadda ka aikata wannan, kar ka yadda ka aikata. Duk mamacin da duk mafarkin da ka yi a kan kowane irin aiki ne aka ce ka je ka yi aiki kaza, aka aikata ka je ka yi aiki kaza a cikin mafarki kenan. To in dai aikin ka tambayi malamai tukunna, me hukuncin kaza, kamar yadda muka faɗa, aka ce ka je ka ci naman doki ko naman jaki ko naman alade ko naman dila, wato abin da yake wanda ba a ci, wanda musulunci ya haramta a ci wannan nama ɗin, ko kuma musulunci ya haramta, ko kuma sallah azhar ka yi raka uku yau, la'asar ka yi raka uku, ko kuma kaza kaza, mafarkin dai da ya saba wa shari'a, to wannan ka bar wannan mafarkin, wannan ba alheri ba ne. Shaidan ne ya zo a siffar mamaci domin a wato ya rikita ma al'amarin rayuwa kenan. Amma in dai kyakkyawan aiki ne, ko daga shaidan ne kai mafarki cewa wannan shaidan ne gashi nan ya mafarki, kai mafarki da shaidan, shaidan ya ce maka ka je kai sadaka da nama ko ka je kai sadaka da abinci, to daure ka je kai wannan sadakar.
Kyalehi da shedancinsa. Haka Abu Huraira shi zahiri ma ya ga shedan, shedan ya ce ka je ka yi a ulwan lawo ne ko menene ne, ya zo ya gaya wa annabi yake cewa kaji kaji. Annabi ya ce eh, wannan abun gaskiya ne, amma shi kuma shaidan makareci ne. Don haka mafarkin mamaci ya danganta me bishara, me ya zo ya ce maka tukunna. Ba za a yi kuɗin gora a ce duka mamaci wato matsala ba ne ba. Da haka duk wani mafarki sai ya duba ya gani. Ga sanan akwai wasu da dama wanda suke magana akan arziki da izinin Allah, wato ba iya wa'annan ba ne, amma wa'annan duk wani mafarki da su insha Allah, wato abin da suke magana kenan, suna magana da buɗi ko wadata ko arziki ko kuma wannan da izinin Allah insha Allah. A ci gaba da bibiyo mu a cikin wannan cutuna mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, mun baku lafiya. Za mu ci gaba da karatunmu nan gaba a kan abin da ya shafi kuma wato harufan suna kenan, in Allah da izinin Allah. Wassalamu alaikum.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح.